Yau 10 ga watan Zulhajj na kowane shekara shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ayyana shi ya zanto ranar da za a yi biki na Idin Layya, wanda wannan ranar ita ake cewa ranar hajji mafi girma, kasancewar a yau ne mahajjata suke gabatar da mafi yawan ayyukan hajji. A yau mahajjata suke kwararowa bayan sun kwana jiya a Muzdalifa, suke kwararowa su zo Mina su yi jifan jamra, su yanka hadayarsu. Sannan kuma a yau suke samun attahallulul awwal, damar saka kayan gida da sanya turare bayan sun aske kawunansu, sun yanke wato a kaifarsu. Sannan kuma a yau ne mahajjata suke tahowa su zo su yi ɗawaful ifada, wanda yana ɗaya daga cikin rukunnan hajji. To mafi yawan ayyukan hajji a yau ne ake gabatar da su. Shi yasa Allah madaukakin sarki a sura ta 9, Suratu Tauba, ya sanya ma wannan ranar Yawmul Hajjil Akbar. Kuma a wannan ranar ne musulmi a ko'ina a faɗin duniya suke hallaruwa a wurare na sallar Idi domin bautawa Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma nuna godiya gare shi bisa ni'imar shiriya, bisa ni'imar musulunci. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yan uwa masu imani, wannan ranar rana ce ta farin ciki, rana ce ta walwala, rana ce da musulmi waɗanda suka samu dama suke yanka dabbobinsu na layya domin neman kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A yau a wannan ranar ba abin da za ka yi wanda Allah ya fi so ya fi yarda da shi kamar ka yanka dabbar ka ta layya. Kuma wannan dabbar ta layya, wannan jinin da ike malala gafara ce ga zunubinka, kusanci ne gare ka zuwa ga mahaliccinka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma wannan dabbar da ka yanka, da ita da fatarta da gashinta da kofatanta da namanta da duk wani sashi nata, haka za ta zo gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala tana nema maka ceto. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi dama ta yin yanka cikin maza da mata, lalle hakika kar ya yi wasa da yanka a wannan ranar. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana. Sannan kuma cikin rahamar Allah ya yalwata ranakun nan na yanka. Yau rana ce ta yanka, gobe ma ranar 11 ga wata rana ce ta yanka, jibi ma rana ce ta yanka, gata ma rana ce ta yanka. Haka Allah ya yalwata mana. Da haka in baka samu dama yau ba, a sauran waɗannan ranaku uku da za su biyo baya, to kana da dama ta ka yanka wato dabbarka ta layya. Sai dai wanda ya yi a yau ya ɗara wanda ya yi a gobe ta fuskar falala, wanda ya yi gobe ya fi wanda ya yi jibi ta fuskar falala, haka wanda ya yi jibi ya fi wanda ya gata ta fuskar falala. Amma dai ala kulli halin, wanda duk ya samu dama to kar ya bari wannan layya ta kubuce masa. Sannan duk wanda zai yanka dabban layya ya tabbata ya tsarkake niyyarsa, manufarsa shine neman kusanci zuwa ga Allah, ba dan yayi barazana, ba dan ya baza capacity, ba dan ya tsorata 'yan layinsu ko 'yan anguwarsu ba, kamar yadda da yawa suke da'awa cewa a baza capacity. Da haka ka yanka abin da ya sauƙaƙa gare ka, kuma Allah ya yalwata cikin nau'in dabbobin da za a yanka domin sauƙaƙawa gare mu. Ko mafi falala shine a yanka rago, abin da ke bi mai ita ce tinkiya, sai taure, sai akuya, sai sauran kuma manyan dabbobi, raƙumi, raƙuma da kuma sa da saniya. Waɗannan su ne dabbobin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira su da al'an'am, wanda aka yadda a yi layya da su. Duk wata fatawa saɓanin wannan da waɗansu yara suke yi, da waɗansu gaulaye suke yi, cewa har da kurciya ma za a iya yi, tattara wannan zancen banza ne, ka jefar da shi gefe guda. Layya ana yin ta ne da waɗannan al'an'am ɗin, wanda ya samu dama ya yi, wanda bai samu damar yi da al'an'am ba, to layya ta riga ta bashi, sai ya roki Allah, Allah ya bashi ladan niyya. An ce niyyatul mu'min khairun min amali. Yan uwa, huɗuban mu a gurguje sakonninta guda bakwai ne. Na farkon su magana akan ilimi. Lalle musulmi ya sani cewa wajibinsa ne fa ya tashi ya koyi wannan addinin kamar yadda Allah ya saukar da shi.
Musamman a ƙarshen duniya, hadisai duk da ana tataburza akan ingancinsu sun tabbatar idan ƙarshen duniya ya zo irin wannan lokacin wanda kowane shashasha da bigi bagiro ya samu damar da zai tsoma baki cikin sha'anin addini, to lallai duk wanda yake da wani ilimi sahihi ingantacce ya fito ya bayyana shi. Sannan kuma duk wani wanda ya san cewa shi ba malami ba ne, to zama bai same shi bai tashi ya je makaranta. Musamman a wannan zamani, musamman a wannan ƙasa, musamman a wannan yanki wanda fitinannu suka yi yawa, waɗanda suke raba mutane da imaninsu, 'yan farautar imani, 'yan fashin addini, irin su Masussuka da waɗanda suka bi tafarkinsu cikin batattu, waɗanda suke nema su raba mutane da addinin Musulunci. Domin duk wanda ya raba ka da hadisan manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya raba ka da addinin Musulunci. Ba yanda za a yi addini ba manzon Allah. Manzon Allah da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar ma da Alqur'ani, in ji Allah, litubayyana lin-nas. Ina ma'anar litubai? Dan kai wa mutane bayani. Kuma Allah ya nakalto mana a Qur'ani, annabi yayi wannan bayanin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya gaya mana annabi ya gudanar da wannan bayanin kamar yadda Allah ya umarce shi. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala kabari. Wannan da yana nuna yadda annabi ya mu'amalanci sahabbai. Kuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim fa in kunta fihim fa aqamta lahumus salah faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum. Duk waɗannan ayoyi ne da suke nuna annabi ya bi umarnin Allah wajen yin bayani na Alƙur'anin nan kamar yadda Allah ya saukan masa. Sai wani zindiki a ƙarshen zamani sai ya zo ya ce waɗannan bayanan na manzon Allah wanda su ne hadisai a ajiye su gefe guda. Bayani na ɗan adam ma fa, bayani na ɗan adam ma fa yana buƙatar sharhi a lokuta da yawa, yana buƙatar a yi maka ƙarin bayani, balle bayanin da Allah ya saukar, wanda kuma wannan bayanin da Allah ya saukar sai Allah ya zaɓi wani dan ya zama wakili tsakanin shi Allah da su bayi, wanda zai bayyana musu ma'anar da saƙonnin da wannan littafin yake ɗauke da shi. Ba yanda za a yi ka fahimci wannan littafin ba tare da bayanin shi wannan mai bayanin ba. Yanzu kamfanoni za su ƙera na'ura, amma kuma sai su kawo instruction, sai a baka manual yanda za ka yi amfani da wannan na'urar. Sai addini da Allah ya shar'anta shi sai ya aiko wanda shi zai koya wa mutane yadda za a yi. Shi kansa manzon Allah tsakaninsa da Allah sai aka sanya Jibril, shi ne malaminsa, in ya koya masa shi kuma sai ya zo ya koya wa sahabbai. Sai wani ya zo ya ce wannan bayanan a tattara a ajiye. Yanzu da ya raba ka da bayanin manzon Allah, me ya rage? So zai haɗa ka da nasa. Yanzu ya raba ka da nan annabi, shi kuma yanzu ka zo kana neman bayani a wajensa. Saboda haka babu bata kamar wannan ƙungiyar ta 'yan ƙalaƙato, ta yi hannun riga da addinin Musulunci. Ba wanda zai ajiye annabi a gefe kuma ya ce zai iya addini, wallahi ƙarya yake ka'inan mankana. Shi yasa har gobe shugabannin ƙalaƙato, su ɗan gungu, su Albanin ɗan gungu, su Alkashinawi da sauran batattu gaba ɗayansu, har gobe akwai amsoshin da ake jira a wajensu, sun ce sai sun je sun yi bincike. Alkur'ani shekara 1400 da saukarsa, ka ce wai a yau kai ne zaka je ka yi wani bincike ka gano wani abu, ka zo ka yi wa mutane bayani wanda annabi bai bayyana shi ba. Kuma yanzu kamar annabi akwai rena shi da zaka yi kamar ka ce ba shi da bayaninsa da aka tattara. Yanzu Marwa Mai Tatsi ne a nan Kano, har yanzu akwai kalmomi wanda ake rawaita su, har su 'yan kalakatan suna rawaitowa, wanda kai tsaye aka ji daga bakin Marwa Mai Tatsi ne yau shekarar nawa da barin duniya. Kuma waɗannan kalmomin, billahi lazi la ilaha illa huwa, za a ci gaba da rawaita su har alkiyama ta tsaya. Ba za a manta ba, tarihi ba zai manta ba. Balle mutum kamar manzon Allah, ka ce ba a rawaici komai daga wajensa ba, ba a kiyaye kalmomi daga gare shi ba, ba a koyi yadda ya karantar da addini ba, wanda Allah da kansa ya tabbatar da ya karantar. Suwa ya karantar? Sahabbai. Alkur'ani shi ya tabbatar, har ya kira sunan wani daga cikinsu. To sai wani zindiki ya zo a ƙarshen zamani ya ce wai annabi bai yi wani bayani ba, da haka ba a yadda da bayanin manzon Allah ba. Wallahi zalika huwa dalalul ba'id. Wannan shine bata mabayyani. Muna roƙon Allah ya nesanta mu daga hanyar bata. Sannan yan uwa, wannan shine sakonmu na farko. Maganin wannan fitinar shine a tashi a koyi karatun addini.
Idan ka shiga tafarkin makaranta ka tsira, 'yan kalakatan nan wallahi ko kallo ba za su ishe ka ba. Amma in ka zauna baka je makaranta ba, baka yi karatu ba, to ka shiga aku. Ba su ba, wanda ya fi su lalacewa ma zai zo shi ya lalatar da kai. Allah ya kare mu. Kuma harkar ilimin nan, 'yan uwa, ta koma baya. Wannan shine sako na biyu. Harkar ilimi ta lalace, ta koma baya, musamman a waɗannan yankunan namu. Babu shakka harkar ilimi ta su kurkuce. Babu shakka akwai koma baya ƙwarai da gaske a harkar karatu, a harkar ilimi. Da idan kana garin nan, a ko ina kake, in aka tashi daga haya Islam, wallahi ka san an tashi daga makaranta. A ko ina kake, in maza suka tashi sai ka san an tashi, in mata suka tashi sai ka san an tashi. Amma yanzu ba ka sanin yaushe aka tashi daga haya Islam. Yanzu an kai matsayin da duk makarantun haya Islam fa ba ɓangaren maza, saboda ba a samun ɗalibai, wanda wannan yake nuna koma bayan karatun addini. Kuma waɗannan ɗaliban da suke fitowa daga haya Islam su ne fa suke samun guraben karatu a jami'o'i na musulunci, inda ake kyankyashe malamai. Yau za ka ga mutum yana da 'ya'ya biyar ko shida ko bakwai ko sama da haka, amma baya tunanin ɗaya daga cikinsu ya zama malami, baya tunanin ɗaya daga cikinsu ya kama layin karatun addini. Sannan su kansu yaran a karan kansu ba su da sha'awa, ba don komai ba saboda yadda suke kallon malaman a jajjema galibi, wato na yanayi da suke ciki na halin kuncin rayuwa. Wallahi wannan yana cikin abin da ya taimaka, wato yaran su da kansu ba su sha'awar su kama wannan layin na karatun addini. Saboda haka yan uwa, lalle ya kamata mu faɗaku da wannan kuma mu dawo taitayin mu, musamman mutanen da suke gwagwarmaya ta addini. Lalle ya kamata su gane cewa wajibin su ne su riƙa sa 'ya'yansu a layi na makarantu na haya Islam. Population ɗin mu karuwa yayi. Ya za a yi a ce shekara 20 da ta wuce mutum zaka ga da shi da 'ya'yansa gaba ɗaya ya ɗauki kansa ya je an mai rijista a makarantar haya Islam, da shi da 'ya'yansa da matansa? Yau wannan ya zama tarihi. Kai baka yi ba kuma baka saka 'ya'yanka ba. Wannan abun takaici ne ƙwarai da gaske. 'Yan uwa masu imani, sako na uku wanda wannan huɗu ba take wato a isarwa, wato shine lalle ko shakka babu muna da ƙalubale masu tarin yawa a harkar addini, wanda ya kamata akala ta masu wa'azi ta karkata wannan ɓangaren. Ba za ka gane cewa wato fanko ne mu ba sai wani abu ya same ka wanda yake buƙatar a je police station ko kuma a je kotu ko abin da ya kama da haka. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke buƙatar gyare-gyare. Harkoki kamar yadda kullum muke faɗi na ba da bashi a kasan nan wanda gwamnati ke yi, suna buƙatar a ce a sake nazarin su, mu musulmi a mana adalci. Sannan shari'a court da ake da su suna buƙatar a faɗaɗa da'irarsu, suna buƙatar a faɗaɗa da'irarsu ta fuskar rigingimun da ya kamata a ce suna karɓa. Domin yanzu rigima za ta taso, ba mu gano wannan ba sai da aka kafa hukumar Hizba, sai mu ga cewa wannan laifin da za a je kotun shari'ar musulunci, shari'a court da ake da su, to wannan case ɗin da zai fi zuwa da sauƙi. Sai a ce maka wannan case ɗin kuma shari'a court ba ta da hurumin karɓansa, sai dai a tafi da shi magistrate. To ana zuwa can kuma an je inda ba ku da wayo. Ire-iren waɗannan matsalolin suna nan burjik, yan uwa. Akwai kuma laifuffuka wanda hatta a tsarin constitution ɗin ya kamata a yi amendment ɗinsu, a nazarce su, a canja su. Wani ɗan sanda da yake wato ƙarƙashin hukumar EFCC yana gaya min, ya ce yanzu mutum sai a kama shi ya fasa bututu na mai, idan aka kai shi gaban kotu sai ka ji an ce tararsa 100,000 ne ko na abu makamancin haka, ko kuma zai yi wata kaza, ko kuma zai yi shekara kaza kai a gidan fursuna. Ya ce lokacin da aka yi wa'annan dokokin, 100,000 nan aka ce ya kawo ta, saboda yadda kuɗin yake da daraja, ta kai kusan miliyan 100 a yau. To darajar kuɗin ta lalace, wanda a yau aka ce 100,000 nan yana dariya zai ɗauka ya bayar, ba abin da zai kai shi gidan kurkuku. Akwai dokoki masu yawa wanda ya kamata a dube su, a nazarce su, wanda kuma nan ya kamata akalar masu wa'azi ire-iren waɗannan abubuwan a ce ana mai da hankali, ana kira gare su, ana fahimtar da mutane. Ita kanta wannan siyasa ta dimokuraɗiyya akwai buƙatar a dube ta, a nazarce ta, a ci gaba da wayar da kan jama'a akan mahimmancinta da kuma wajabcin a shiga a ciki, kar a naɗa hannu, saɓanin kiraye-kirayen da waɗansu ruwaibiza ɓatattu suke yi cewa mu musulmi sai dai mu cire hannunmu, ma'ana mu barwa waɗanda ba mu ba. Domin yau in muka ce mun cire hannunmu, ba zai sa fa a daina mulki ba, ko ba zai sa tsarin ya tsaya ba. Suke kiraye-kiraye kuma suna yi da sunan musulunci cewa mu mu fita daga wannan tsarin, wanda suna yi wa maƙiyanmu hidima ne, taimakon maƙiyanmu suke a kanmu.
To a madadin a ce mu karkata akalar wa'azi zuwa ga ire-iren waɗannan matsaloli da suke fuskantar mu, sai muka mai da wa'azin nan ya koma rigima a junanmu, da zage-zage, da cin mutunci, da kafirta juna, da fasikantar da juna, wanda babu abin da wannan yake haifarwa illa mai da addinin baya da mayar da mu masu addinin baya. Lalle ko shakka babu ya kamata mu dawo hayyacinmu dangane da wannan. Sannan sako na gaba a gurguje, kira ne ga waɗanda Allah ya ba su dama da hali. Lalle ya kamata waɗanda suke da dama, suke da yalwa, su riƙa tunawa da rijaluddin, waɗanda suke hidimar addini babu dare babu rana, wanda kullum ina faɗi a munasabobi daban-daban, 'yan agaji da muke tare da su da sauran masu hidimtawa addini. Abinda zai baka mamaki yanzu, kamar a wannan munasabar ta sallah, babban mutum zai zo cikin 'yan siyasa ko wani babban mutum zai zo cikin mawadata, sai kaga yana rabo na tallafin sallah, zai kira 'yan midiya, zai kira 'yan kaza. Amma sai kaga waɗannan ɓangarorin na mutane wanda kullum, kamar yadda nake faɗi, musamman manyan mutane, duk wanda fa ya faɗi ya mutu, haka ake zuba ido wa janazarsa da gawarsa. 'Yan agajin nan dai da muke mantawa da su, su ne dai za su zo su yi ta hidima da mu. Amma sai kaga a cikin damar da muke da ita, in ka ware zaka bada tallafi wa mutum 20, sai kaga ba za ka iya cewa a baka 'yan agaji mutum biyu ba. Na ma ko ina ne, na Izala ne, na Hada ne, na Nasuru ne, ko ma dai wanne ne, almuhim ka yi ka ce to kana so a baka sunan 'yan agaji, su ma ka tallafa musu. Wannan abin da ka ba su ba dan shi suke wannan aikin ba, dan inda dan shi ake da tuni an manta da shi, da an daina. Suna yi ne saboda Allah, suke ba da lokacinsu da rayuwarsu su fuskanci dukkan wani tsautsayi saboda taimakon addinin Allah. To lalle ashe lokacin da muka samu wata dama, abin da zai burge ka, duk duniya ba inda ake wannan ko in kulan, wallahi sai Najeriya. Yanzu mawadata irin na India, babban mawadaci in ya fidda zakka tukunna yana ware wani kuɗi, wannan kuma sai ya je umara. Masu hidimar ɗakin Allah, idan da za ka ji albashinsu, idan tunanin irin mutanenmu ne, ba wanda zai ci a taimake su. Wa'annan da kaga suna share-share a Ka'aba, da za a gaya ma albashinsu cikin 'yan Bangladesh, cikin 'yan India, cikin 'yan sauran ƙasashe, da za ka ji albashinsu, a tunanin mutanenmu ne, ba wanda zai tunanin a taimaka musu. Amma idan ka taimaka musu, wallahi ko da riyal 100 ne ka ɗauka ka ba wa waninsu, a fuskarsa za ka ga farin ciki, alamar ya ji daɗi. To zai ware wani kuɗi a cikin dukiyarsa ya ce bayan ya raba a inda yake, sai ya ce wannan kuma sai ya je umara, zai taimaka wa masu hidimar ɗakin Allah, ba ruwansa da cewa suna da albashi. Irin wannan tunanin baka samun su ga mutanenmu. To mu kuma a nan waɗanda suke madadin wa'yancan su ne wayannan rijaluddin ɗin. Lalle yana da kyau tunaninmu ya canja. Sannan na biyar, lalle ko shakka babu abin da fa yake wakana a cikinmu abun kunya ne, yan uwa. Lalacewar mu fa ta wuce duk yanda ake tunani. Kuma wannan yana daga abin da yake zama wajibin malamai su yi ta kiran mutane a gyara. Shine yanzu layya ake, akwai cibiyoyi da ƙungiyoyi daban-daban daga sassa daban-daban a duniya wanda ba su da adadi, kai hatta akwai na waɗanda ba musulmi ba. Wasu sun kawo raƙuma, wasu sun kawo shanu, wasu suna raba raguna. Amma fa babu wata ƙungiya ko ɗaya a cikin Najeriya, sawa'un wanda wani mutum mawadaci kwalli ɗaya ya kafa ko wanda wasu gurub na mawadata suka kafa, babu ko ɗaya. Mu kenan haka za mu dawwama a mabarata, haka za mu dawwama a 'yan alaba ku mu samu. Masu kuɗi ne babu kome. Yanzu masu kuɗin kowane gari, ko ba su haɗu a gurub sun yi gidauniya ba, kowa mai miliyan 100 ya tasa gidauniyar, shanu ɗaya ne, biyu ne zai bayar, ya bayar. Masu biliyan biliyan wanda suka fi ƙarfin biliyan nawa muke da su a cikin mawadatanmu? Amma fa a cikin kwakwalwarsu da tunaninsu babu batun su ma wadatar da Allah ya ba su ta kai su yi. Kuma na rantse da Allah, da za su yi, ba za a samu talakan da zai kwambe ci nama ba. Yanzu yau layyaki, wallahi wani har a gama layyan nan ba zai sa tsokan nama a bakinsa ba. Kuma ba dan baya buƙata ba, ba dan baya sha'awa ba, wallahi billahi akwai su. Kawai zai zo ya sallar idi ya samu lada, amma tsokan nama ɗaya ba zai kai bakinsa ba. Duk tarin mawadatan da muke da su, iya tunaninsa da ƙoƙarinsa shine ya saya wa kansa. In ya yi ƙoƙari ya sayi shanu ɗaya da zai raba wa talakawan da suke addabarsa, wanda ya san dolensa ne sai ya san yadda zai yi da su, to sai ya sayi shanu ɗaya. Amma ya yi tunanin cewa bari a cikin wadatar da Allah ya bani in sayi guda biyar, ko in sayi guda bakwai, ko in sayi guda 10 a anguwa ta a raba, babu. To wannan tunanin ba shi da kyau. Wa'annan mawadatan da suke zuwa daga Malaysia da sauran wurare a duniya da Toki da ina ne suke yi, ba fa babu talakawa ne a inda suke ba, ba kuma wai wadatar su ta sha bamban da tamu ba ne. Yanda kaga dai wato muna da gaggan mawadata wanda sun fi da yawa daga mawadatan su na can.
Amma zuciya suka fi mu. Wallahi da mutanen kowane gari, mawadatan kowane gari za su tashi su yi abin da ya dace, wallahi azimu ba ma buƙatar sai wasu ƙungiyoyi sun zo daga ƙasar waje. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, yana cikin abin da ya kamata mu fahimce shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gyarawa. Sannan kuma batu game da kyauta, 'yan uwa, wannan shine sako na shida, kyauta. Sunnar kyauta ta mutu a cikinmu. Kyauta kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sadaka ana ba da ita ne ga masu ƙaramin ƙarfi, fuqara da masakin, talakawa, waɗanda la haula lahum wala quwwata, su ake ba wa sadaka. Amma kyauta, har Dangote da ya fi kowa kuɗi a Najeriya za a ba shi kyauta. Shi yasa ita kyauta ana yin ta ga mawadata, ita sadaka ana yin ta ga talakawa. Yanzu sunnar kyauta fa ta mace a tsakaninmu. Kuma kyauta abin da take nunawa, tana nuna abu uku. Na farko, tana nuna ka fahimci Allah, ka fahimci shari'a, domin shari'a ita ce ta yi kira zuwa ga kyautatawa. Na biyu, tana nuna soyayya, tana nuna soyayya, domin duk wata soyayyar da kyauta ba ta gittawa a cikinta, to tana da rauni. Kyauta tana ƙara danƙon zumunci da soyayya. Sannan na uku, tana nuna ihtiram, tana nuna respecting wannan mutumin ya tsaya a tunaninka, shi ya sa ma har ka tuna da shi, ka sa shi daga waɗanda za ka yi wa kyauta. Kuma kyauta ba ta yawa, ba ta kaɗan. Ko menene ka bayar da shi, sai dai ya danganci mutum. Akwai wanda biro kawai za ka ba shi kyauta, shikenan ya wadatar. Akwai wanda abu kalilan zaka bashi na kyauta ya wadatar, kuma wannan abun ba zai manta ba, zai tsaya a cikin tunaninsa. To wannan sunnar ta kyauta mun manta da ita, sai zama kowa tunaninsa sadaka, kamar sadaka ce kawai in aka yi za a samu lada. To kaga kenan wannan yana daga cikin kurakuranmu da rashin fahimtar shari'a. Sannan sako na ƙarshe, yan uwa, zuwa ga mahukunta ne. Muna kira gare su da babban murya da cewa lallai su tausaya wa talakawa, su sani jagorancin da Allah ya danka musu ɗin nan amana ce, kuma sai Allah ya tsaye da su ya tambaye su. Ba mu fi su sanin halin da ake ciki na matsi ba, da haka muke kira gare su cewa waɗannan talakawa da Allah ya danka amana a hannunku, ku tausaya musu, ku saman musu da hanyoyin da za su samu sauƙin rayuwa. Yanzu abinci yana sauƙi, talakawa suna gode wa Allah. Idan mawadata da masu ruwa da tsaki suna da hannu, suna da rawar da suka taka wajen samun wannan sauƙi, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Amma wannan saukin yana ba mu tsoro. Tsoron da yake ba mu kwa shine yadda muka ga kayan noma babu abin da ya sauka. Ba da talaka zai gamsu cewa wannan sauƙin da ake gani zai ɗore sai idan ya ga kayan noma, musamman taki, yana yin ƙasa. Amma taki yana wannan tsadar, ba yadda za a yi talaka ya gamsu cewa za a ci gaba da samun wannan sauƙi. Da haka muna kira ga masu ruwa da tsaki cewa lalle su duba lamarin takin nan a ga yadda za a sauƙaƙa shi. Sannan taki da gwamnati take rabo, yanzu muna gabarsa, domin yanzu ake fuskantar damana. Muna kira ga mahukunta da su ji tsoron Allah. Wannan taki da ake ware shi, ake ware kuɗi a siyo shi don a tallafa wa talakawa akan harkar noma, a tabbata ana raba shi kamar yadda ya kamata. Domin galibin wannan taki muna gani, ina gani, kana gani, karkata shi ake yi a kai shi kasuwanni a sayar da shi. To muna roƙon Allah, waɗanda suke yin wannan, Allah ya shiryar da su. Idan ba su da rabon shiriya, Allah ya toni asirinsu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙwace damar da ya ba su. Da haka muna kira cewa lallai al'umma suna buƙatar a ƙara duba lamarinsu, a duba a ga yadda za a sauƙaƙa musu wannan kunci da wannan tsadar rayuwa wanda tana yi wa dukkan wani ɗan Najeriya barazana. Muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mana da sauƙaƙawarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zanto masu sada zumuncin junanmu, ya sa mu zama masu taimakawa junanmu. Allah ya sa mu zanto masu wato lazimtar ɗa'a sa ko da yaushe. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka a cikin wannan idi namu. Alkhairin da Allah yake saukarwa a filin idi, kamar yadda ya zo daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya haɗa mu da shi. Addu'o'i da Allah yake amsa, muna roƙon Allah ya sa mu cikin waɗanda zai amsa musu addu'o'insu. Muna roƙon Allah ya kare mu, ya tsare mu daga dukkan abin ƙi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin waɗanda za a gafarta musu zunubansu. Waɗannan kwanaki guda 10 da muka fito daga cikinsu, muna roƙon Allah ya amsa mana ayyukanmu na alheri. Kurakuran da muka yi, muna roƙon Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa aljanna ta zama ita ce makomar mu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mutanen anguwar Tandari sun bani sako na musamman na cewa a sa su a cikin addu'a, suna fama da matsala ta magudanan ruwa.
To ba ku kaɗai ba ne, duk garin ma ana da buƙatuwa zuwa ga magudanan ruwa, sai dai naku ya fi namu tsanani. To muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo musu hanyar da za a yi musu magudanan ruwa, da ma sauran anguwanni baki ɗaya su samu magudanan ruwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Duk abin da ke mana barazana, muna roƙon Allah ya mana maganinsa. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, fitintunu na zahiri da na baɗini Allah ya kare mu. Muna roƙon Allah ɓangarori na jami'an tsaro waɗanda suke ƙoƙari don su ga wannan ƙasa ta zauna lafiya, waɗanda suka rasu daga cikinsu Allah ya ji kansu, waɗanda suke raye Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa su gama lafiya. Musamman hukumar tsaron farin kaya wanda suke tattara bayanai ba dare ba rana dangane da yanayin da tsaro yake ciki da yadda ya kamata a shawo kan matsalar. Muna roƙon Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan idi ko ina Allah ya sa a yi shi lafiya. Waɗanda suke tada zaune tsaye a sassan ƙasar nan daban-daban, Allah ya fi mu sanin su, ya fi mu sanin mafakarsu, ya fi mu sanin waɗanda suka tsaya musu da waɗanda suke dafa musu. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa mafiya kamala, masu rabon tuba da shiriya daga cikinsu Allah ya azurta su da tuba su bar waɗannan miyagun ayyuka. Waɗanda suke taɓaɓɓu ne daga cikinsu, ba su da rabon shiriya ko tuba, muna roƙon Allah ya mana maganinsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da al'umma daga sharrinsu. Muna roƙon Allah waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya. Ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyautata makwancinsu. Muna roƙon Allah ya sada mu da su a cikin rahamarsa. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu da sauran shugabanninmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da dukkan alheri, Allah ya tsare mu dukkan sharri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu damana mai albarka, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya ba mu damana mai albarka. Yadda muka ga bana, Allah ya nuna mana baɗi da baɗin baɗaɗa da alkhairi. Allah ya yaye mana dukkan ƙalubalenmu da matsalolinmu da damuwanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واخذل الطغاة والملحدين وسائر أعداء الدين أينما كانوا يا قوي يا عزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.